Ko musu manzo game da abin da manzon ya zo da shi. Shine wa yawma yunadihim fa yaqulu ma za ajabtumul mursalin. Sannan su ma manzanni za a tambaye su. A hudubar bankwana da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi wa duniya duka, daga cikin jawabansa ya ce wa antum tus'aluna anni yawmal qiyamah. Annabi ya ce za a tambaye ku a kaina ranar alkiyama. Yaya na yi kira, na isar muku da sako? Yaya na zauna a cikinku? Yaya na yi mu'amala da ku? Annabi ya ce za a tsaida ni ku kuma a tambaye ku, ku yi bayani a kaina. Fama antum qa'ilun. Annabi ya ce me za ku gaya wa Allah? Annabi ya ce ku gaya min in ji. In Allah ya tambaye ku a kaina ranar alkiyama, annabi ya ce ku gaya min me da ku gaya wa Allah. Ƙalu suka ce nashhad annaka qad ballagta. Suka ce za mu ba da shaida a gaban Allah, ka isar mana da saƙon Allah, wa addaita, ka sauke nauyi da ya ɗora maka, wa nasata, ka mana nasiha. Sahabbai suna faɗin haka sai ya ɗaga hannu yana Allah ka shaida, ka ji sun faɗi cewa na sauke nauyi. Za a tambaye ka ko ba za a tambaye ka? Za a tambaye ka. Za a tambayi manzanni? Za a tambayi manzanni? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin irin waɗannan miyagun malaman wadda za a kira su. Annabi ya ce akwai mutane uku da za a fara lancin wuta da su ranar alkiyama. Daga ciki akwai malamai. Da mai dukiya da ya kashe dukiyarsa a harkar addini da hidimar addini don neman ɗaukaka ko neman suna a rayuwar duniya. Da wadda ya tafi yaƙi gwagwarmaya faɗi tashi da sunan addini, amma manufarsa shahara, ya yi suna a yabe shi. Da wadda ya yi karatun addini ko ya karantas saboda ya yi suna ya shahara. Wa rajulun ta'allama al-ilma wa 'allamahu, hadisin Muslim. Annabi ya ce da mutumin da ta'allama al-ilma, ya koyi ilimin addini, wa 'allamahu, ya koyar, wa qara al-qur'ani, ya karanci al-qur'ani, ya iya al-qur'ani. Fa utiya bihi, za a zo da shi gaban Allah. Fa yaqul, Allah sai ya ce mishi, ma fa'arrafahu ni'amahu, Allah sai ya tunar da shi, ya tunasar da shi ni'imomin da ya mishi. Na ma kaza, na ma kaza, na ma kaza. Wataƙil baiwa na haddace ƙur'anin ma kai kaɗai ne a cikin mamanku. Fa'arafa, duka zai tabbatar da waɗannan ni'imomi da Allah ya mishi. Ƙala sai Allah ya ce mishi, fama amilta fiya. To wannan ni'imomi da na maka, me kai a cikinsu, me kai da su? Ƙala sai ya ce ma Allah, ta'allamtu al-ilma wa 'allamtuhu. Allah, na nemi ilimin addini, na koyar da addini. Wa qara'atu fika al-Qur'an, na karanta al-Qur'ani don kai Allah. Fa yaqulu, Allah sai ce mishi, kadhabta, ƙarya kake. Ai mutane ne zaka tara kai musu dodorido. Zaka yi wa Allah ne a final kiyama? Idan wata manufa ne a ƙasa da kake da ita don bukatunka na rayuwar duniya, in mutane ba su ne ba, Allah ya sani. Qala kadhabta, Allah zai ce ƙarya ne. Walakinnaka ta'allamta al-ilma wa 'allamtahu, ka nemi ilimi ne, ka koyar da ilimi, li yuqal alim, don a dinga cewa malam masani shek. Faqad qil, Allah zai ce kuma an riga an gaya masu sunanka kenan a duniya. Masani ne kai, malami ne kai, shek ne kai, allama ne kai. Wa qara'ata al-Qur'an, ka karanci al-Qur'ani ne li yuqal huwa qari, don a ce wannan gangaren ne. Faqad qil, kuma an riga an faɗa sunanka kenan a duniya, an ramma gangaren gwani. Fa umira bihi, Allah sai ya umarni akan mutumin nan. Fa ba ala wace, a jashi rubda ciki akan fiskansa, hatta ulke fi nar, a jaje ba shi a wuta. Ana tambaya ko ba a tambaya? Ana tambaya. Wannan masani ne, ya karanci addini, ya karantas, ya karanci alkur'ani, ya karantas, amma da yake ba don Allah ba. To Allah ya yi alwashi duk al'ummar da ya tura mata manzo zai tambaye ta, Kuma zai tambayi su ma manzanni. Zai tambayi su ma manzanni. Kaga duka wannan ai ga mai hankali, ai abun nazari. Wani abu ne da ba fashi. Yadda ka ji muke maganan nan, wata ran yadda ka ga kyaftawar ido, haka Allah ya ce a Qur'ani, wallahi duka kuma ana gaban Allah za a fara hisabi. Shikenan duk abin da kake gani a duniyan ya shuɗe, ya shuɗe, ya wuce, ya wuce, tamkar ba a yi shi ba. To Allah ya ce falanas'alanna alladhina ursila ilaihim, lallai lallai za mu tambayi waɗanda muka yi aike gare su. Daga cikin waɗanda aka yi aike gare su akwai mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ashe kaga dole ne a kanka in kana da tunani da nazari ka tashi ka yi ƙoƙari ka san wannan aike da aka aiko me a cikinsa. Mafi girman abin da yake cikinsa shine kaɗaita Allah da bauta. Su ma da aka ba su aikan suka zo da shi, za a tambaye su. Za a tambaye su. Ba mun karanta kisar Annabi Isa alaihi salatu wassalam da Allah zai kira shi, ce mishi ga abin da waɗansu suka jingina zuwa gare ka.
وإذ قال الله يا عيسى أنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق إن كنت قلته فقد علمته تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب.
Idh qala Allah ya Isa ibn Maryam, Allah ya ce ka tuna lokacin da Allah zai ce ya kai Isa dan Maryam, a anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah. Allah zai ce yanzu kai ne ka ce wa mutanenka ku riƙe ni da ni da mahaifiyata, ma'ana su riƙe ka da kai da mahaifiyarka na Maryama ababen bauta biyu koma bayan Allah. Allah zai ce ma Annabi Isa kai ka gaya musu su yi haka? Qala subhanaka, zai ce sarki ya tabbata gare ka Allah. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqin, ba hurumi na ba ne, ba zai kasance gare ni na faɗi abin da bani da haƙƙi akai ba. Bauta Allah haƙƙinka ne ba haƙƙi na ba. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqin, ba zai kasance gare ni ba, ba daraja ta bace, ba hurumi na ba ne na faɗi abin da bani da haƙƙi akai. In kuntu qultuhu faqad alimtahu. Allah in ni nace su bauta mini, Allah ka san ni na faɗa. In ban faɗa ba, Allah ka san ban faɗa ba. Wannan fa manzo ne ake mishi tambaya. Za a tambaye ka. Fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun.
ولنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون.
Fa wa rabbika, Allah ya ce ina rantsuwa da Ubangijinka, lanas'alannakum ajma'in, zan tambaye su baki ɗayan su amma kanu ya'malun, game da abin da suka aikata. Duka za a tambaye mu, za a tambaye mu. Duka za a tambaye mu, za a tambaye mu. Saboda ka shirya ma waɗannan ƙalubale da suke gaba gare ka. Su wannan su ne ababen damuwa da ya kamata ka damu da su. Su ne abu mafi girma, mafi girma da suka fi komai ƙima a wajen mai hankali. An tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam waye yafi kowa hankali? Ayyul mu'minina afdal, ayyul mu'minina akyas. Qala aktharuhum lil mauti dhikran wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dadan. Annabi ya ce wanda yafi yawan tuna mutuwa, wanda yafi shiri ma abin da zai biyo bayan mutuwa, Annabi ya ce shi fi kowa hankali. Duk waɗannan tambayoyin ba abin da za a fasa. Ran Litinin da muka yi karatu, bayan an gama tambaya akan addini, za a dawo kuma kan rayuwarka, gudan rayuwarka. Za a tambaye ka shekarun da kai a duniya. Allah zai ce ka mishi bayani me kai a rayuwan har shekarunka suka ƙare.
Wa an umrihi fima afnahu.